Malami da malama, a bidiyo uku na baya mun yi magana akan yadda za a iya gano wanda yake ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko kayan maye ta hanyar canje-canje a jikinsa da halayensa da kuma ɗabi'unsa. To yau za mu shiga abu na huɗu wanda ta nan za a iya gano ko yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wannan kuma shine ta hanyar mahallinsa, wato inda yake zaune. Wato za a riƙa ganin wato kamar naɗaɗɗun takardu haka da suka yi kama da misali naɗin sigari ko lofe ko kuma ina irin kwaroron nan na biro in an zare biron, ko dai wasu abubuwa haka waɗanda bai kamata a ce suna ɗakin shi ba, za a iya ganin su a ɗakinsu. Abu na biyu shine za a riƙa jin wari a ɗakinsa ko a tufafinsa ko kuma a jakarsa, tunda wasu kayan mayen ai suna da wari, wari kuma marar daɗi wanda baya mu'amala da su zai ji warin shi yana damunsa. Kamar mutum ya sha sigari ne, kai baka shan sigari, kana gamuwa da shi zaka ji ko ta rigar shi ko ta jikin shi zaka iya jin warin sigari. Sannan za a riƙa ganin wato irin magunguna waɗanda shi dai ba shi aka kai, wato bai ce yana da rashin lafiya ta yadda za a ba shi irin waɗannan magunguna ba, ba ji an ce yana zuwa asibiti ba, amma sai a riƙa ganin shi da irin waɗannan magunguna, musamman dai magungunan da aka keɓantattu ne sai likita ne yake rubuta su, sai a riƙa ganin shi da su. Abu na huɗu shine za a ji yana yawan amfani da turaren wuta wanda da baya yi, ko kuma yana yawan koyaushe shine fesa air freshener a ɗaki, har ƙanshi ko wanda baya son irin wannan warin, irin wannan freshener ma ya ji warin ma har yana fitowa daga ɗakinsa ana ji a ko'ina. Saboda me? Saboda ƙila kayan mayen da yake sha masu wari ne, da aka ta air freshener sai ya dusashe wannan warin. To za ga yana amfani da air freshener fiye da kima. Abu na biyar kuma shine za a riƙa yawan ganin sa da ɗakinsa, za a riƙa ganin lighter, domin idan abubuwan da yake ta'ammali da su na kunnawa ne, to dole sai yana amfani da lighter. Ba su ma cika ajiye ashana ba, saboda za su riƙa sa lighter suna fita da ita. To ko irin maganin ɗigawa a ido haka, ko kuma dai za a riƙa ganin alawa iri-iri, musamman ko cingan ko alawar minti, ba don kuma ba sai saboda bakinsa da yake wari ta cin wannan cingan da alawar mintin da yake sha ya dusashe ko kuma ya kawar da warin bakin. In Allah ya yarda cikin shiri na gaba za mu duba to menene abin yi idan an gano cewar eh lallai yaro yana da duk irin waɗannan ɗabi'un, to ya za a tunkari al'amarin. Sai a dubi in Allah ya yarda bidiyo na gaba. Kuma kada a mance dai wanda bai subscription ba ya subscription, kuma a riƙa tura wasu su ma su amfana, sannan kuma a riƙa danna like, sannan kuma ana yin sharhi akai don mu san irin tasirin da waɗannan bidiyo ke yi. Allah ya iya mana, Allah ya kare 'ya'yanmu da duk wani namu. Ma'asalam.